Mun zauna ne mu yi bayani akan Hassan ɗan Ali, jikan annabin rahama Muhammad, amincin Allah ya tabbata a kansa, wa raihanatu Rasul, wanda shine ƙanshin jekadan Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Warisu ilmi, za mu yi magana ko muna magana ne akan magadin ilimin manzan Allah, wa hikimatihi, muna magana akan wanda ya gadi hikimar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Hamala fi sadrihi qalban kabiran. Imamu Hassan al-Mujtaba salamullahi alaihi ya ɗauka a cikin ƙirjinsa, ya ɗauki wani irin zuciya, yana ɗauke da wata zuciya mai girma. Jama'a bainal hilmi wal ilm, wadda ya tara tsakanin haƙuri da ilimi. Imamu Hassan al-Mujtaba ya tare a ƙirjinsa akwai yawan haƙuri, an mai shaida, an maƙiya sun mai shaida da shi mutum ne mai haƙuri, sannan yana da ilimi, dan shi hujja Allah ne, yana daga cikin wayanda suka gade ilimin mutanen farko da mutanen ƙarshe, dan ɗan gidan annabta ne, aminci Allah ya tabbata a kansu. Wal jud, yana ɗauke da wani ƙirji wanda yake cike da baiwa, wal hikimata, da hikima. Fa kana masalan lidhuhur. Imamu Hassan alaihi salam abin buga misali ne ga gudun duniya, walwara, kuma misali ne shi a wajen tsantseni fiddini, a cikin addini, wasabar alal makare. Imamu Hussein da Hassan alaihi salam abin buga misali ne akan juriya akan abubuwan da ake kyama. Asha hayatahu da'iyan ila Allah, ya rayu tsawon rayuwansa yana mai kira zuwa ga Allah, mu'alliman lil khair, yana mai koyar da alkhairi, mujahidan fi sabilillah, yana jihadi a bisa hanyar Allah, ata adaha qudwa lil muttaqin, har inda ya zamo abin koyi ga masu taqwa, wa imaman lil muhtadin, ya zamo kuma jagora ga masu neman shiriya. Fa salamun alaihi, amincin Allah ya tabbata akan Imamu Hassan alaihi salam, yawma wulida, ranan da aka haife shi, wa yawma asha, da ran da ya rayu, mujahidan, yana mai jihadi, wa yawma istashhada, amincin Allah ya tabbata akan Imamu Hassan alaihi salam lokacin da ya yi shahada, mazluman, yana abin zalunta, wa yawma yub'asu hayya, amincin Allah ya tabbata akan Imamu Hassan alaihi salam ran da za a tayan da shi raye. Wannan nastalimu min siratihi darsan, za mu karɓa wani karatu, darasi daga tarihin rayuwansa, fil iman, a cikin maganan imani, wa sabar, da haƙuri, wa sabat, da tabbata alal mabadi, hatta nakuna ahlan li shafa'atihi. Za mu ci gaba da bin darbuɗinsu har mu zamo mun cancanci cetonsu, ridwanullahi ta'ala alaihi.